'Yanci dan adam, 'yanci dan adam. Ga France da America da Birtaniya yadda suka hada kai da Isra'il a ta kashe manyan mutane wanda sun kai shekara 70, ga cutan hawan jini da sukari, ga mata masu ciki, ake zuba masu barambare. A ce Isra'ila na da haƙƙi kare kansa. Ka zo ka karbo gida mutum, garinsa ka ƙwace, ina so yi mangana ka ce a kare mutuncinsa. Wannan shine democracy. Wannan democracy na arna ne dama, na karya ne, na cin mutunci ne, na isa ne. Kuma wallahi ba za su iya mallaki duniya ba da wannan hanyar suke so. Za su yi ne amma ba su ci nasara ba. Kuma Hamas ne suke so su kashe Hamas na wallahi duk musulmin kirki dan Hamas ne. Eh, ba zai yarda cuce dan wansa ba. Tunanin Netanyahu cewa kashe Hamas, yanzu mana ake haifi 'ya'yan Hamas. Wala su yadda a mika ma 'yan Falastin gidajensu shine zaman lafiya. Amma ƙarfin tsiya da kashe su, wala ba ci suke fiye da shekara 70 ba ci nasara ba. Su manta da shugabannin wanda ba su san cewa musulmi suna kishi abun ba. Duk musulmin kirki na kishi akan danwansa don umarnin Allah da manzansa. Ba yanda zaka zo ka kashe mai ciki, ka kashe tsoho, ka sa masu bambu, kuma ka ce da su a soka. Ai ba zai taba yi ba. Kuma ba laifin abu ne, ba su kayan su, garin su ne ba su. Kana da naka karke. To ina democracy ce? Ina tunanin America da san yanci dan adam da abubuwa, ina majalisar dinkin duniya? Mutum ɗaya ne ta yau zai ringa imar da kowa ba sa sha abin da ransa yake so. Kuna gan Allah zai ƙyale ku ne? Shi sa Allah ya zabi zara ta America, matasa jami'oyi suna nuna shugabannin su abin da kuke ba daidai ba ne. Nan gaba akwai canji ke na Amerika da Birtaniya da ƙasashen Turai. Yara sun tashi suna gan dan ake ma musulmi, ba za su bari ba. Bana taran su rububun musulmi da wasan ke ba ke ta kushe-kushe abin nan. Kar ka yi fatawa abin da baka sani ba. Su Hamas da kowaye Falastin suna kukan shekara 70 a ba mu wurin da mu samu mu yi karatu mu zama al'umma. Kun ce sam yara suna cika haimomi, ba karatu, ba aiki, ba damar shiga wani kasan Larabawa su sha ce da su ba ku. Yaro ya zai yi da kansa? To duk abin da zai kama wulaƙanta dan wanka shirya hana, ko yana na dare ko ba shi da rai, addini ne. In kuma kana dama ka masa wazi. Ma tara ce wai Hamasa in ikhwan ne, wai in ikhwan ba mutane ba ne. Sharrin da ake gaya masu wai suna son mulki, wanda suke kan mulki su Annabi Ibrahim wahayi ne ya sauka a ba su ne. Suna da kurakuransu, duk musulmi yana da kurakuransa. Kurakuran mafi sharri shine shirka. Ka gaya dan wanka ko dan ikhwana ko dan waye ne ina abin da ba daidai ba, ka nuna masa ba daidai ba ne, wannan ba jini ba ne, ba ci adawa da shi ba. Nuna masa abin da ke ba daidai ba ne. Kuma yana neman mulki, neman mulki cewa shi mai zama mutum haram wanda yake mulki, wai malaika Jibril ne ya ce zo yi ne. Kasan su na ba su kasan su. Kaga yadda ake ta zuba da gini yanzu, in ka ga mutanen da aka ci kai 50,000 an zuba bomba an kashe su, an hada kai da wasu rubabban musulmi. Kuma wallahi Allah ba zai bari ba, ba za su ci nasara ba. Su sun gama wanda ko sun gama Hamasa masu dubu su suna nan, kuma wasu bayi suna nan gida kullum goshin su yana kasa suna ta addu'a Allah ya taimake su, kuma Allah ba zai bari wannan abu ba. Yace manzo Allah yana an ya kuda ala kabur, kar mutum zama kabur saboda zai kai ni da gacin rena wanda yake cikin kabarin. Wa an la yuqassasu wa buni wa yubna alaiha, kara a yi masa gini na a hade da menene siminti, ba siminti ba, kafi a gina akwai abin da ake da iyayenmu an gina shi a dan gyara shi. An gina gida mai mata suka yi farko. Me makuba ne? Eh, an gama gini sha fara mata da tsofaffi suka gan sun kwaba kasa su kwasa ƙarfi tuko. Eh, makuba kenan. Kara ma kabarin makuba kafin a zo a gina. Me fara me kake so?
In aka yi gini, kuma wannan yaɓe ake fara yi.
Eh, ya fan shine makuban ko kaba flat.
Sa ya kuma makuma da bai yake.
Makuba yake.
Shi sai an gama yaɓi, sai a zo a kawo makuma a masa ado da ita.
A yado da ita. To shi ya zama kawai ya fi ku. Wallahi malam ya fi ku. Gaba faflatan ta ya kadda ku wallahi. Zaman kawai yana da amfani wallahi wani lokaci. To sha amma kabarin wannan sannan a yi me a gina shi. Duk wannan kana son ne idawama a gan girmansa. To aka gina shi da wannan girman, shi mai tunani kuma ya gan wanda yake cikin ya kai ne sha roke shi. Menene sadi zariya na ka bari kabarin yadda kabar kowa yake zama sakasaki. Kar ka daga wani abu a gan cewa wani na da wani fifiko. Na gan wani ma a nan da ana shakka ma sida ya kashe shi, amma yanzu ana bauta kabarinsa don an gina shi da ƙarfi an kewaye shi. Yaro a nan wanda ya fara kira shi'a da shubuhat da abubuwa ke fada, yanzu bauta ma kabarin ake. Na gan yaro ya doki wani abu je na karanta masa. Yaro da ake shakka ma sida ne ya kashe shi da surutu lokacin zage Abubakar, zage Umar, ina neman wanda sai muna kashe da su ta surutu. Da yin wannan ne. She ce ya ce hadasana Musaddad ibn Musarhad kenan wa Usman ibn Abi Shayba, duk malaman guda biyu na Abu Dauda ne. Kala alf musanna fa'il ne. Yace hadasana Hafs ibn Giyas an ibn Jurayj an Suleiman ibn Musa wa an Abi Zubair an Jabir. Ko da Imam Albani ya yi ƙoƙari gan cewa ruwayan Jabir an Abu Zubair inda ya zo mu ana ba su inganta ba, dawa malamai ba su saurare shi ba. Hatta irin hidiman da ya ma Muslim nan wuri ya yi bayan da yawa ma bai sami shiga ba waje malamai, domin mu ana Abu Zubair da a wajen Jabir malamai sun amince wannan mu'an'ana, malamai sun amince muke wannan mu'an'ana, kuma Albani ya ki wannan sanadin. In ba wannan sanadin za a yarda da shi cewa duk ruwayan da ya zo wajen Abu Zubair a wajen Jabir na mu'an'ana kwanda za su ba hadisai da yawa, shi kuma ya yarda da waɗannan su hadisan. Allah ya sa mu dace. To shi sa tunda Abu Dawud yana da sanadin, yana da na Abu Zubair daga Jabir, yana da wata sanadi kuma shi koro maka su don ka san cewa ya san duka da wanda aka yi mu'anana da wanda ba a yi mu'ana ba ina da su, don a kauda maka don shubuha. Shi ce ruwayan cewa an roto bi hazal hadis. Shekara Abu Dawud zai ba ku ilimi kenan, ilal kenan, tunda ba ku son mustala hadisi da muna yi, amma su sarkin tambaya kawai a fito da karatun da a je a bauta Allah da shi, Allah ya saka alheri. Kala Usman ba yana nufi Usman shi ne Usman ba, yana nufi Usman ibn Abi Shayba a ruwayansa, ayu zadu alai ko an kara kai wa zada Suleiman ibn Musa. Ina duba duk malaman can ya ce Musaddad, ya ce Usman ibn Abi Shayba, daga baya kuma ya ce ya gaya maka duk wanda ya kara a ruwayansa, duk kalmin da ya kara shi ya ambata maka duk ziyadan da ya yi. She ya ce ziyadan akwai can ruwa ya ce Suleiman bin Musa, shi ya ce wa zada Suleiman bin Musa au an yuktaba alaihi. Bayan koro ya ce kai a gina kabari kuma shi a rubutu a kai, shi ma ba yadda ba. Amma ka je makabartar mu ka gani, wani an gama bayan an birne shi, sha allo sha sa wajen kansa, wani da wani ya mutu ranan kaza, ya mutu ranan tarihin kaza, shekara kaza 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 kaza, a tattara maganganu. To rubuta wannan, to ruwayan Suleiman ibn Musa ya ce manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam, ba wai wani izala ba ko wani malami ko wani mai taurin kai ba, wanda ya hana shi ne zaka kalli shi aka tura, shi aka aika, shi ya san abin da ya sai ya gaya maka wannan.
Ba zance izala ba ne, ba zance wani ya izala ba, ko zance wani wai na wai almajiri Ibn Taymiyyah ba ne. Ibn Taymiyyah daidai a yaddan bai daidai ba aje. Wanda ake karɓar manganansa ba za a waiwai ba, shine manganar manzo Allah. Ga manzo Allah ka karɓan ba ka karɓa kuma akwai sakamako, wuta za ka. Ba demokrasi a wajen manzo Allah. A ce kuna da yawa wallahi wuta za ka zuba ku. Ba abin da ya damu Allah. Kaga nan wa an yuktaba alai, kar a rubuta allo, amma za a iya sa alama. Sa manzo Allah da kansa ya ɗauko dutse ya sa kabri dan wansa. Ya sunan dan wansa? Usman wa? Usman bin Maz'un. Ba laifi ba ne a sa alama don ka gane kabri dan wanka, ba komai. Kala Abu Dawud, har yanzu Abu Dawud ne na ba ku ilimi ne. Ya ce walam yazkur Musaddad, ya ce ruwaya Musaddad da ya ce da kai farko ina ɗauka duk karin bayan da aka yi. Usman bin Abi Shayba yana da karin bayani, Sulaiman ibn Musa yana da karin bayani, Musaddad kuma yana da karin bayani. Ya ce Musaddad fi hadisi ayu zada alai, ko a karan nan babu. Ina fata an gane. Kara Abu Dawud khafi alayya, ya ce wani abu ya ɓoye min hadisi Musaddad harfan wa an, harfi ɗaya da kuma wa an ya ɓoye mu. Kagin akan ka daga amana, kalman da ya ɗauka wajen abun ya ɓoye masa bai fahimce shi ba, she faɗa. Shi take-takensa da Muslim tafiya da yasa. Muslim ko tari ne aka ce manzan Allah ya ce eh, wani kuma ya rubuta ce manzan Allah ya ce shi ya kawo shi don sauka amana. Amma wani kati zo ita zagin su wai ba su iya ba. Ka zo ƙarshen duniya ko ligan ka baka iya sa ba, kana sa bai dai ka zo kana tinkare waɗannan, ka tara wawaye ka ce su Muslim da Buhari ba san me suke yi ba, abin da suka rubuta ba baka san shi ba. Duba harfi ɗaya an ya ɓoye masa yana fara. Waɗannan bayan Allah shaidai suka gyara tsakaninsu da Ubangiji suka yi, ba masu mai ba ne. Buhari bai taɓa ɗauka hadisi ba she tattara su akan kallawa, she zai saya rauba a nan zai kwana ya haddace su. In ya kawo hadisin she zo keta shana ko ba shana wani lokaci kunna wuta she raka biyu, tawassul da wannan raka biyu, ita abin da yake so ya rubuta Allah ya yarda masa, Allah ya sa daidai ki. Duk hadisin da Buhari ya saka she raka biyu a cikin rauba sannan ya rubuta. A wanda ya gagara gare shi she roki Allah she bacci, duk komai a rauba ya hada. Gashi ga kabar manzo Allah. She ka zo Najeriya nan ka kalli mata mutane a ciki, ka ci haram, ka iskancinka, ka yi wake-wake na shirka, ka zo wai kana son manzo Allah, zaka kare manzo Allah. Shirmin banza mai kai tara yuyu a ce wai na so ya kare manzo Allah, a rayansa wai na so ya kare manzo Allah, in ya kare manzo Allah, a'a ya kara nasa. Da yana ina son manzo Allah, kalmomin da bai gan shi a cikin littafin ba, da yake wasafa manzo Allah wannan kalmomin, zai ga mangana ya fi sama da kasa nauyi. Ce tawakufi ya faɗa abin da cikin littafin. Amma don me yake faɗa ma manzo Allah kalmomin da ko arna ba su taɓa gaya masa ba, ko arne wai yana sai bayani kenan. To sa akwai wani abu a zuciyarsa kenan, shi sa Allah bai ƙyale shi ba. Ba mu ba, ko an buɗe shi yanzu shi ne tuba, amma wallahi kalmomin da ya ga annabi zai gan shi. Shi manzo Allah daban yake, wallahi daban yake, daban yake. Za a tafi fagen yaki, munafikai suna tattauna, ba su ma ambace Allah da manzonsa ba, suna ta'anin sahabai ne, cewa masuruta ne, sun haɗe makiya shi su gudu, amma abinci shi su ci su koshi. Kafin a ji a gaya manzon Allah wahayi ya sauka, an ce sun ridda. Kuma zagin da aka ma sahabai, shi an fassara, Qur'ani ya fassara cewa an taba Allah da manzonsa. Eh, to ka gani, shi da su yi tuba. Ka zo ka doki karatu bayan ka fassara ne ka gani dama munafikai ne da wasu Kirista da ba ruwansu da Allah. Saboda akwai kiristan da Qur'ani ya ba da shaida suna da tosai, suna da jin kai, suna son musulmi. Akwai kiristan kuma zuciyarsa a mace, kin Allah da manzansa, kamar wasu kiristocin da muke tare da su, wani baya son mai ga musulmi. Kiristan kirki to sai ne darhama na zuciyarsa da so kowa da alheri. Qur'ani ya ishara kansu. To akwai kiristan da suka hada kai da munafikai jami'oyi suka rubuta wannan abin don su rushe addini, ba su ci nasara ba. Shi ka zo ka doki wannan littafin, an gaya ma wannan littafin ma muna da shi nuska, mun san kowa ya rubuta, ka bari. Shi ka zo ka doko mangana ka na Hausa, kalmar da ba taba gaya manzo Allah ko an fade shi meme ma haram ne ka maimaita. Ma wai ka kare manzo, ka tara kunzumin jahilai wa na kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba kai kare ka karanta Muslim ba, an karanta Muslim a gidanku, babanka malami ne. Wallahi Malam Nasir Kabara, ko ka kishi ko kana son sa.